Son ya shahada duk mumini, domin bai so a ɗora masa nauyin riƙon amanar al'umma a kansa, kai ya je ya samu matsala. Ita ko shahada ba kai tsaye gajeriya hanya an tafi. To shine, to shi yake ce mana ya kawo babin da yake magana akan arrida bil qada'i, yarda da hukunci na Allah, qada'i. An lura juz'i ai hadisi na 8 zuwa hadisi na ai a shafi na 51 ko waruwiya anil Imam Sadiq alayhi salam. Muna kawo wani gun zaka ji an ce rawa ko sai a kawo sunan wanda ya ruwaya, amma aka ce ruwiya in dai an tazo da an ce rawar Imamu As-Sadiq, to shine zamu ce rawa. Amma da babu an, tunda an tazo ruwiya, to daga gare shi aka rawaito. To waye ya rawaito? Mabaniyin lil majhuli kenan yan Arabiya suke cewa da shi. To saboda haka sai mu ce ruwiya anil Imam Sadiqi alaihi salam, an rawaito daga Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, kala yace: inna a'laman nasi billahi ardahum bi qada'illahi azza wa jalla. Nan mara yara ko kun ga yaran yawa abu ba da aka sako, yace inna a'laman nasi billahi, in kana neman wanda ya fi mutane sanin Allah shine a'laman nasi billahi, mafi sanin mutane, wanda ya fi duk mutane sanin Allah, ardahum bi qada'illah, zaka ga shine ya fi su yarda da hukuncin Allah. An lura in Allah ya saukan masa da wani abu, yanzu misali a harkar nan gaba ɗaya, wa ya fi kowa ya girgiza? An girgizu? An girgizu? Girgizar ta yi tasiri a kanmu ta ɓangaren mujimin saki harka? Yawwa. An san daga wa take kenan? Yawwa. Kaga mun san jaraba daga masoyin mu take. Ba mu da masoyi irinsa. Kamar wani bawan Allah da yake cewa, na ji shi yana cewa menene ma? Yana waƙa irin waƙan nan ne da soyayya, amma ya ce ita soyayya sai dare ta tsala, shi kuma idan dare ya tsala abokin soyayyarsa shine Allah subhanahu wata'ala. An lura? Ina matasa, lokaci na soyayya idan dare ya tsala, to idan dare ya tsala abokin soyayyar matashi wanda ya kamata ya zama abokin lobayya ɗinka cikin dare shine Allah subhanahu wata'ala. Ka duba fa, kaga wannan shiryayyen matashi ne, shi bai da abokin soyayya a cikin dare sai Allah maɗaukakin sarki. Soyayyan nan kwa ta waya ne, da littattafai ne, da menene, ko ta waya ce za ga al'amarin Allah yake duba. Matashin ƙwarai ba kenan. Yawwa. Amma matashin da baya ba a ta tashi, to kaga an samu matsala. Shi ma baya ta Allah. In Allah baya ta matashi, to matashi baya ta Allah. Amma idan Allah yana ta matashi, to shine zaka matashin shi ma yana ta Allah. Yawwa. Amma idan ya zama matashi baya ta Allah, to an samu matsala. Yawwa, to shine ake cewa a haƙiƙanin soyayya da Allah ake yi kuma da daddare. To yana ma yake cewa a alaman nasi billahi, mafi sanin mutane Allah, ma'ana wanda ya fi mutane sanin Allah, ce ardahum bi qada'illah, shine wanda ya fi su yarda da hukuncin da Allah ya saukar azza wa jalla, buwayi maɗaukaki. An lura? To saboda haka koda a harkar nan wanda ya fi kowa sabati shine ya fi kowa sanin Allah. Kaga alama kenan. Yawwa, duba abin da aka yi, dubi abubuwan ana bayanai sai ga abin haban mamaki. Hatta yan uwa in sai yana wasu abubuwa ya ce ka la ilaha illallah, kaga kai ka ce yanzu aka yi shi, ba wani abu da ya same shi, kamar yanzu Allah ya yi abin sa. Yana da magana jama'a kamar ba wani a inda ake, to wannan magana ake yi ba baya ba. In za a yi baya sai dai za a kata ne saboda tarihi, amma ga a jigun a ce me ya same ka ne, yara na shida aka kashe su, ba ga jahiliya suke so. A ga sai da jigun a ce me kake tunani, manya-manyan almajirai na da aka ɓoye mun na rasa su ko aka kashe su. An lura? A ga ya jigun ita wajen jahiliya da haka take so, sai ta gan shi fes, ya fi su nutsuwa, ya fi su komai da ake buƙata mutum ya samu. To wannan ita ce yarda da ƙaza'i na Allah. Kuma wallahi su da suka samar da abin da suka yi za su sha mamaki. Sun yi ne nan a fusata ko a yi zuciya ko? To an yi zuciya, amma ta me? Ta ƙara saba kaya abu Allah. Irin abin nan da aka ce wai Wani malami yake ba mu misali, ya ce ya kamata ne matashi ya zama irin maciji. Ka zama maciji, in ka sa abu gabanka duk wahala sai dai kai gaba ka yi baya. Sai na ce shi, muka ce masa haka maciji yake? Ce eh, ai masu tarkon kama maciji in sun zo, irin ya kwatanta mana da inda ake kiwon tantabaru, za a samu reza ne sai a gutsutsura da sai ta kaifi, sai a sa ta daidai ƙofar da macijin yake shiga. In ya zo zai shiga, tun daga nan ɗansa sai reza zai zama ta kafu. To shi kuma in ya ji reza ta kama shi, maimakon ya yo baya, in ya yo baya kaga ai iya ɗan rauni dai masa ko? A'a, ba maza ake bai tsoro ba. Hayata min nan no going back, sai ya gaba. A haka zai tafi ta feɗe shi tsaf.
Ya sulale.
An lura? To shi ne ya ce to matashi ya kamata a Allah zai haka. In ka sa gaban ka gaban zuwa ga Allah maɗaukin komai ya zama a Allah ne aka feɗe, ba dawowa da baya. An lura? To shi ne ce matashi kamata ya zama kamar maciji. In ka tinkara abu ko da mutuwa ce ka gwada mata bata isa ba. To shi ne ce in maciji ya tinkari guri aka kafa tarkon nan, da ya sa kai reza zai ta ɗoru a nan ɗinsa, sai ya danna. Ciwu yana zuwa an gama. Sai dai ya rigingine, sai dai su zo su ɗauka a feɗe.
An rage masa aiki.
Kaga an rage shi da kansa ya rage. To amma mu ba muna nufin mu rage ya jahiliya, a'a, mu kanmu muka rage aiki. Ka tafi aljanna cikin sauƙi ba wani wahala. Shi mutuwar da aka ce Allah ne ko mala'ika ba zai taɓa ka ba. Mala'ika ba zai taɓa ka ba in ka zo zaka in kai shahada. An lura? Haka nan in ka cika masoyin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wani gari mai da nake ba su labari, in mutum ya cika masoyin Zahra ba ta barin mala'ika ya ɗauki ranka. Za ta ce lallaba min shi, yana tausayi na, abin da aka yi min ya damas.
Ya salam.
Saboda haka ni ma ba na so ya sha wahala yau. To ya za a yi? Ya ce sai da ki yi yadda za ki ce to, sai ta miƙo ma hannu. Inda ka san uwa ta tafi gona ta bar ɗanta a baya mai shan nono.
Masu ala Muhammad wa ali
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Idan ka damu da abin da aka yi sai da za kana tausayinta, za ka ga wannan tausan sai ka zo mutuwa. Ita za ta yi ma ɗaukar uwa da ɗa wanda ta bar shi bai sha ba. Yana buƙata, ka san ko babu ba inda bawan Allah yake da buƙatu face irin daidai lokacin tafiya lahira. An buɗe ma sabon shafi, za ka je inda baka san kowa ba, ashe masu gurin sun san ka.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Allah Allah gaban mu da Sayyida Zahra salamun alaiha. To wannan in mutum ya samu wannan kaga ya gama da komai ko? To shine yake ce mana wancan na gaba haka ne? Yawa ya yawa mafi yadda da zaɓin Allah. Warawa Tabarisi, kaga shi ba a ce ruwiya an Tabarisi ba. Yawa, to sai mu rinka ganiya. Warawa Tabarisi fi Mishkatul Anwari, Tabarisi ya rawaito a cikin Mishkatul Anwari shafi na abin nan 41 daga Anas Sadiq alaihi salam, daga Imam Sadiq amincin Allah tabbata a gare shi, kala ya ce fir rida, inda ya magana a cikin abin da ya shafi rida wal yaqini, ya magana akan rida, ya magana akan yaqini, ya magana akan hammu. Ka gani? Fir rida wal yaqin wal hammu, yadda da hukuncin Allah da yaqini akan cewa abin da kake lalle kana kan daidai. A'a, ba haka nake nufi ba. Wancan mutumin shi ake yawa misali da abin da ya hau kansa ko? Ba mun an ce wanda ya zo ya tambaye manzon Allah ya ce masa ya Rasulullahi, yi min nasiha, ya ce la tagadab. Ya rasu farar da mirana ya kuma ce masa la tagadab. Ya ƙara su uku ya ce la tagadab. Ya ce shikenan. Ni taso na zama bana fishi. Iya abin da aka ɗora ni a kai kenan. Ko? To wani kuma in ya je tambaya sai ka ji shi kuma abin da ake ɗora shi a kai daban. Wani kuma in ya je ya tambaya sai ka ji abin da aka ɗora shi daban. To ire-iren waɗannan abubuwan ai suna da akwai wanda ya zo karatun Qur'ani ya zo zai koya wajen Annabi. Ana biya masa suratul Asr. Ya ce shi ta ishe shi haka. Ta wadatar da shi ba sai ya ƙara ganin wani abu ma a cikin Qur'ani.
Kawai wannan ita zai iya aiki.
A bashi kawai eh wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ce to shi wannan ta wadatar da shi an gama. A gani? To kaga shi kenan. To tunda aka amince masa sai kowa ma ka ce kai ma bari kai irin ta wancan mutumin. Kai ma a gaban annabin ka faɗa ya ce a ya shiru. A'a.
Shi wancan ya faɗa gaban Annabi kuma ba a ce masa a'a, a dage a yi karatu. Da ya faɗa hakan ya ce iya wal asarin nan ta isas. Aka ce to shikenan. Aka yi masa shiru sai ya tafi. To haka kawai dan ka ji labari kai ma sai ka ce a Qur'ani iya wal asr in kai ta wadatar, ba sai ka ƙara ba. A'a, shi wancan yana da dama, an bashi iya nan. Amma kai yanzu dan ka ji labari ba, to haka su ma suke irin wannan bayan Allah. In mutum ya je tambaye sai da ya ce kaza, ya ce yi kaza. Ka lura in dai irin wannan abin da ya shafi irin falololin ne, inda ba kai ne ka je ka tambaya ba, baka san dalilin da ya sa shi aka ɗora shi a wannan setin ba. Ka bi mutum ne haka kawai ya je ya tambayi likita, ya gama masa bayanin matsalolinsa, sai ce masa to ka rinka amfani da kaza da kaza, ya faɗi wasu nau'i'ukan magani, ina ma na hawan jini ne ko na abu. Kawai dan kaji ya ce ka rinka amfani da kaza da kaza da kaza da kaza, sai ka ji an gaya masa, kai ma sai ka taso ka dinga amfani da wannan magungunan. Zai yiwu kai ba kai ka tambaya ba, kawai labari ka ji likita ne ya faɗa. Kila kai ma ɗan zazzaɓi ne ya kai ka, ana gaya masa maganin hawan jini ko kuma taɓin ƙwaƙwalwa, ko sai ka ji ana gaya masa, kai kuma ɗan zazzaɓi ne ya kai ka asibiti, da ka ji ana cewa ai kawai kai amfani da kaza da kaza da kaza shi za ka rinka sha, sai ka dawo ka ce nesa, amma ina zuwa ana gaya wani magani, ko sai ka siyo maganin mahaukata sai ka zo ka kama sha, yanzu ya sunan ka. To irin waɗannan abubuwan suna in ka ji an bai wani bawan Allah irin wannan abubuwan, kai ka faɗa. To wannan bawan Allah dai shine ne tambayi malam Turi, ce to ai wannan ɗawainiyar in ba a yi baccin ba da daddare sai a kasa fita wajen sana'a, saboda haka wancan aikin a madadin ɗawainiyar ne. Sai to kuma na san wanda ma ya tambayi shak, ce wallahi wani lokacin sai ya makara bai sallar dare ba, ya ce ita ma duk sanda aka tuna sai ka yi ta a madadin daren da ke. Kamar yanzu ya gani na yau ba kai ba, muna tashi makarantar da sai ka alwala sai ka rama kayanka, shikenan la'alau ruwa ta sha. To ire iren waɗannan abubuwan. To amma kaga yanzu kaman wannan ai zai iya zama na kowa da kowa.
Eh, gaskiya.
Yanzu da na faɗan cewa ka manta ba kai sallar dare ba, sai yanzu kake tunani. Yanzu da mun tashi karatu sai kai alwala ka fake wani waje, sai ka rama sallar ka ta dare da baka yi ba. Shi ma kaga wannan ai saiti ne mai kyau, kuma in kai lafiya lau ya ruwa ta sha haka. To shine to yake cewa haka ne dabar da ya kawo na'am mashiga eh.
وقال وقال السيد.
Yau ya ce yawwa wal huzn huzn ne ya kawo mana ko, sannan kuma da inda ya magana a cikin shakku wasakaɗi da fishi, shakku akan in wani abu ya same ka aka misali mutum ya rinka shakka kan cewa shi yana tare da Allah ne ko kuma ba tare yake da Allah ba, ko kuma a matsayinka na mumini za ka yi abu sai ka ji kana taraddudi, ko ba an ce min wacce islamul mar'i ba a tarku ba.
Yawwa.
Bayan wannan ma akwai wanda yake magana akan da'a ma yuribika ko ila ma la yuribika, ka bar abin da yake maka yawo da hankali bai kwanta ma a rai ba zuwa abin da baya ya kwanta maka rai.
إلى ما
Dan shi ne ma daga cikin wannan ka'idar babi guda muke da shi na annazar wal ma'arifa, ita ta zo ta tabbatar mana da da'a ma yuribika ila ma la yuribika, ila ma la yuribika din. Saboda haka mutum sai ya gane addini, ya gane Allah, ya san Allah, ya san manzon Allah a ƙashin kansa, ba wani ya gano mab ba. An lura wata rana wani guda ya sa sassa gaba da mana bayani akan abin da ya shafi Allah da manzon Allah da saboda ce haka kuwan. Bayan sun gama sai to ce bayani kuke akan Allah, ce da kai bayani yanda ce haka kuwan ce na ce to ai kaga wannan ba ita ce ta gane ba ko kai ne abin da ka faɗa ta ce haka kuwan ko.
Kai ka ganar da ita.
To kaga in kila ma lokacin anko da tana so za ta yi anko, in tana faɗa tana nuna ba ta gane ko kaga sai ka ki bata na anko. To ba haka ake ɗan fara imani ko kai ka tirsata ko wani abu, a'a kai falolin abun da ka dinga tafiya mata, ba batun naka na tirsasa da sauransu ba. A ita a ƙashin kanta ta fahimci abin da take yi ba kai take ba, Allah take ba. Misali abin da ya shafi irin su sa hijabi ɗin nan da sauran wasu abubuwa ko zuwa wajen program, in kana nan za ta, in ba ka nan ba za ta ba. To kaga wannan kai take wa kenan. To kana da abin da zaka bata a lahira, to sai kai ƙoƙari ka nuna mata cewa wannan harka ta Allah ce, an lura kuma shi yake biya. In kina ne kina matsayin mijina, ai ina matsayin mijinki, kina matata, kina yi dan ni. In na bar duniya yanzu ya za a yi kenan? Sai ki je ki ƙara auren wani shi kuma wanda kuma shi kuma ƙila wani abin ne na daban, ƙila sai mu wanke ala kina sai Kwankwaso kenan ko sai PDP Ko sai wani abu na kamar haka. Eh, to ita gaskiya sunan ta gaskiya, kuma mutum da kansa zai zamo ya to da ma yaribuka kenan ila ma la yaribuka ta jawo maka waccan magana ko. To Tabarisi ya kawo wasakhdi ko da fishi, fasata, ko a yi shakku ko kuma a yi fishi akan abin da Allah ta'ala ya yi. An lura ka shiga shakku. Yanzu ba da dama wasu ke cewa su yanzu wannan yake cewa wannan maganganun da aka an yi sayar ne ko baka lura ba. To da ya gaya ma haka na ce to bari amma wata tambaya ƙwaya ɗaya. Na ce masa ka kalli tarihin waƙi'a da sayar yayi? Ya ce eh. Na ce ka ga yadda ya ba da labarai na abin da ya faru tun daga gelle su har yana cikin jinin, har makocin da ya zo ya yi magana a kansa ya ce ko na da shi zan gaya masa abin da ya faɗa, da inda bayan an kashe shi an kai shi
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Da wanda ya
mutuwa ne, da yadda aka yi da sauransu,
da yanda ya tashi.
Da yadda ya tashi, da yadda aka kai shi Lagos, da asibitin da aka kai shi, har sunan asibitin, har lamba.
Ƙwarai. Kawai wallahi.
Ya ce kai likitocin ma duka na san sunansu gaba ɗaya.
Ƙwarai kuwa, zahiri. Inna lillahi wa inna ilaihi.
An lura? Na ce to wannan ne zaka ce wai ba a tunanin da yake yin magana ba, ko dai kai ne baka da tunani?
Gaskiya.
Na ce ka duk in baka ji wannan tarihin harka ba, to ka je ka bi a nan ayar Allah take.
Gaskiya.
Bayanin da sai yi na tarihin waƙiyar gaba ɗayanta, to a nan ayar take, in ka je ka saurara za ka ji ta. A gani ko? To shine irin abin da ya faru, wanda ba za mu shiga wani abin ba na daban. Yawwa, menene na tsaya akai?
Qala sayyid.
Na'am, nan ba na biyu kenan. To ita kuma sai Abdullahi Shubbar fil Akhlaq, a cikin littafinsa Akhlaq na Abdullahi Shubbar, shafi na 267, babi na uku, albabu thalith kenan. Yace haka ko hukiya, an rawaito inna imra'atan, wata mata, atharat, ta yi tuntuɓe da an baki, atharat, ta yi tuntuɓe, ka gani ko? Fanqata'a zafaruha, farcenta ya fita, zafaruha, farcenta sai ya cire, wasalar dam, jini ya kwarara, fadhahikat, ya ta kyalkyale da dariya. An lura? Faƙila la, sai aka ce mata amma ta'allamti, baki ji zafi ba ne? Kin yi zabga tuntuɓe farcen ki ya balle kuma ki ya babbaka dariya. Faƙalat, sai ta ce lazzatul ajra an satinil alama, jin daɗin ladan da Allah zai rubuta min ne sai na manta da zafin cirewar farcen. An lura? Tana tafiya ne sai ta zabga tuntuɓe, jarabawa, farcen ta ya cire, sai ƙila makaranta za ta, ƙila sada zumunci za ta, ƙila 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 wani abubuwa ta fito na alheri wanda kuma ba ganganci ta ba, tuntuɓan ya same ta, ba rufe ido ta yi ba, tana tafiya, ba wani abu ba, ba face mask, ba niƙabi mai duhu. An lura? Shi ma niƙabin ta sawa don Allah duk lafiya lau, sai ta tuntuɓe, sai take ƙirƙira dariya. Wani darasi za mu ɗauka a nan? Tuntuɓan na ganganci ne ta yi? Sai take dariyar ladan fitan farcenta. To tambaya, in kai wani abu na ganganci ake ce maka in ma ne, sai kai tuntuɓe farcen ka ya fita, ɗaya ne da nata lada za ka samu? To in ma baka sani ba, har da diya taka ce ta ƙashin kanka ko jinin ka ne na ƙashin kanka ko kai ganganci ka zubarwa da Allah ko da jinin ka da kanka da gangan haka kawai, to kana da bayani kai ma.
Malam, to kamar wani wanda jiya nake jin labari kuma na ga wanda abin ya faru a kansa a nan babban layi.
Na'am.
Shi ina gani ko dai wani abin da ya haɗa su sai ya fusata, sai kai wa ɗayan duka a Ya samu kan wancan ɗin.
Na'am.
To amma hannun da ya kai dukan kuma sai ya karye.
Nasa.
To shi zai biya wancan wanda ya daka ɗin diya ko kuma ya za a yi?
Ya danganta da menene ya haɗa su. Dukan sai ya je rama.
A'a.
Ramuwar irin ramuwar da addini.
Shi wanda ma aka daka ɗin shi ke ba da labarin sanadin karyewar hannu.
Allahu akbar. To kaga ta nan gun za ka ga ai shi kaman wanda kai kana nufin ka ce wanda aka daka ne zai biya gurin ɗori ko wanda ya duka?
Eh, a tunani na wanda aka daka shi zai biya ɗori ko kuma shi Na.
Ina ina da dai caya masa wani ɗan da ki kaina ko.
Kuma ya san ƙila daga ƙauye ya dawo. Kakansa ya sa masa shafi.
Ko shi ya tare rigima.
Eh, ya ɗan sa masa shafi a kansa na magani wanda in ka dake ni ɗin nan ko sai ya ce ɗan da ki kaina ya sani ke ta ce, sai ya dake shi sai ya kare ce a kai ashe maganin ya yi. An lura? To kaga nan shine ya karya shi. Gwaji ya yi, daman kakansa ya ce ka san garin zaman birni ɗan shafa wannan daurin haka. In kai haka wannan duk wanda ya taɓa ka to sai ya karye, hannun ya daina aiki. Sai ya zo shi kuma sai ya gwada akan abokinsa. Ya ce wani ɗan da ke ni aka sai ka kai masa duka haibal. To yanzu gwaji ya zo yi. To yanzu kaga shi ya karya ka. An lura? Shi ya baka umarni kai, amma haka kawai shi ne ya ga dama ƙila ƙeta ce ko wani abu ma an ce ɓacin rai ne.
Eh, an ce ɓacin rai ne.
To kaga Wannan in muka koma babin da ake magana akan abin da ya shafi haƙuri, nan za mu ɗauko natijar wannan abin. In mutum ya yi haƙuri to zai zama yawwa, amma in wani abu ya faru mutum ya ƙi yin haƙuri zai tashi ba haƙuri. A nan almuhim abin da ake kawowa, duk wani abu da ya faru, na san mun taɓa karatun tare da su shak ma a ɓangaren fiƙihu, yake kawo mana batu akan al'amarin ababen hawa. Idan mutum yana da babur ya zo ya yi ganganci, an lura, ya zo ya yi ganganci ya jaza aka yi wani accident. Accident ɗin nan da masu motoci da waye, shak yake cewa to duk za a tarkace wannan abin da ya faru ɗin a mai da shi kan mai babur ɗin nan da ya jaza da ganganci.
Na duk sauran.
Na duk sauran, ko da ba ya mutu, in dai hukunci za a yi na haƙiƙa wanda Allah yake so, to iyayen mai babur ɗin nan za a jaza musu da motocin da ya jaza suka lalace, da mutanen da suka rasa rai a motocin, da duk wani abu da ya faru. Yanzu family ɗin mai babur ɗin nan su ya rage da wa'annan. An lura? Kuma in ma ban manta ba, har da ma batun shi kansa diyarsa
Shi ma ransa.
Taransa sai an biya iyalinsa. Ya kashe wa iyalinsa kansa da kansa. An lura ko? To kaga tarbiyya ta gidan mu na Allah ba tana da bambanci da kowace tarbiyya. Saboda haka kaga kiyaye haƙƙin jini ba ƙaramin al'amari ba ne ba. To wannan matar ita ta ja mana muke wannan magana muka shiga fiqihu ko daga cikin abin da ya shafi, amma din da dai lago ne, ita tuntube ta yi farcen ta fada sai take munna lada ta samu. Kaga ba ganganci ta ba kenan. Ta san kuma idan abu ta yarda da ƙaza'i ne, dama ana mana bayani akan yarda hukuncin Allah. Yanzu misali mace tana tafiya ta yi tuntube a gaban jama'a, kamammiyar mace ta zubga tuntube da dutse, ai abubuwan ma yawa zai mata.
Gaskiya.
Ga kunya, ga waye, mutane suna kafa kafa za ce kai ya ga ta kirkira dariya ciki hajiya baki ji zafi ba ga ya farcen gida ba da ce wallahi ladan da Allah zai ban shi ne. To tambayar da za ta mai ke kuwa daga ina kike, kewa ce ina za ki yanzu, wannan ya kamata mu ji, sai ta ba mu darasa. Ka gani makaranta na taho ko kuma ziyara zan je, baba ta ce ta aiken, ko mijina ne ya aike ni in je in kai babarsa kaza ko kaza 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 kaza, aikin alheri ta fito yi kawai. To a alheri duk abin da ya same ka, kaga wannan darasin da za mu ɗauka a kai kenan. Kuma sannan ganganci, in muka yi ganganci hakan ya same mu, to akasin wancan ne. Maimakon mu samu lada in na diya ne in wani abu ne, amma kuma yana an ce barazana ce ya ɗanyo wani ɗan yaro ya faɗi jini ya fito ko sai da ya ba da diya ko baka lura ba. To saboda haka ga dole mu dage mu daina wasa da jini, musamman jini ma na kowa, balle jinin mumine. Ka gani ko a junan ka ko wani ɗan abu ya faru da mutum musulmi da musulmi ga an kama dambe ga haɓo, wani a fasa kai, wani ya caka wuƙa, wani ya wane ne. To wannan lalacewar Najeriya ce ta kawo ita. Kuma sanin ƙimar jini, mafi yawan akasarin tarbiyya inda ake tarbiyya na sanar da ƙimar jini, ana yi wa yara tun suna yan naziri ake sanar da su ƙimar jini, kiyayewa su a kan kansu ba za su yarda jinin su ya fita ba, balantane su fitar da wani. To amma rayuwa ta lalace, sai neman mafita a wajen Allah ta'ala. Amma malamai masu tarbiyya an hana a saurare su. In ba kana sauraron su sai da baya za ka san irin wannan abubuwan. Yanzu ka san ma in kai ganganci ka kashe kanka, danginka su taimake ka su biya ma diya taka, ko ka je lahira a tuhume ka da kayan kisan kai. Wane ne ya ganganci ce ina ruwanmu, mu muka tura shi, wasa yake yi a babur ko celebration suke, shugaba Buhari ya samu kamar ka tuna wanda ya hau barba a babban layi da Buhari ya ji Wai zai faɗo kawai mun naki ana dan Allah ka ga cewa zan faɗo ana dan Allah
Ƙwarai ko malam, sosai. Gaskiya ne.
Saboda Buhari ya ci wurgi. To yanzu wannan da ya faɗo ya gani.
Wani ma da na gani malam ya wasu saman sabis.
Akwai matsala.
Rayuwar Najeriya, Allah ta'ala ya karkato da al'ummar mu zuwa ga gidan Annabi kawai. Yawa shine mafita. Qala sai a shi muke ko to farcin ta fita faqila laha amata allamti, baki ji zafi? Fa qala ta ce lazzatul ajri an satni al alama, jin daɗin ladan da Allah zai manya mantar da ni lada. Raji'ul Kafi, lamba na 3 kuma ce kai muraja a Kafi, jizi'i na 2, shafi na 196, babin da yake magana akan shiddatul ibtila'i ko shiddatu ibtila'il mumini, yawan jarrabawa da mumini yake samu, yawan jarrabawa wanda mumini yake samu, akan ta yi magana. In ka shiga za ka gani. Sannan wannan shafin kuma da ya ce ud'uni astajib lakum, ya sa lamba 1, ya ce a cikin Suratul Gafir aya take, aya ta nawa? Ta 60. Wa zailul aya alkarima, can bindin ayar ƙarshen ta kenan, shine zailul ayatul karima, ƙarshen ayar wannan mai girma. Allah yana cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Haƙiƙa waɗanda suke girman kai an ibadati, akan bautata, sayadkhuluna jahannama dakhirina, za su shiga jahannama suna masu dawwama a cikinta. A ababen ajewa ko inda Annabi Isa yake ba su labari, wa ma ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. To shine zan ba ku labarin abin da kuka ci da abin da kuka tanada ko ɓoye. To wannan sai da kuluna jahannama dakhirina, za su shiga aljanna suna ai jahannama dakhirina, madawwama. Suwa yastakbiruna an ibadati, sun yi girman kai akan bautar Allah. Me bautar Allah? Shine wani abubuwan da aka mana, qada'i da ƙaddara. Duk wani abu da ya faru na Allah ne. In yayi wani abu ya same ka ga ka fice wannan level ɗin, bai kamata a ce Allah ya bari wannan ya same ka ba, to an samu matsala. An lura? Amma ya zama mu bayan Allah muke, Allah yana aikata duk abin da ya ga dama da mu dan mu samu lada, tun da Allah maɗaukakin sarki bai nufin mu da sharri, da abin da ya mana alkhairi ne ko. To saboda haka wannan ita ce haƙiƙanin bautar Allah. Za mu yada zango a nan ƙarshen wannan babi namu da yake magana akan abin da ya shafi arida da farko wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. To insha.